To amma mu abin da zai baki mamaki, sadda suke da tsananin buƙatar ne kuma muke yanke duk wata alaka da iyayen namu. Da za ki je ki tambayi matasa, samari da 'yan mata wanda iyayensu suka rasu, su gaya miki tsakaninsu da Allah ya sharban da su musu addu'a, sai ki sha mamaki. Ba su yi. To kuma dama kamata dini to dana, ke ma za ki mutu ai kuma ƴaƴanki ba za su miki ba. To idan muka duba wannan babin, to akwai wata mas'ala da ake ta cece ku ce akan ta kwanan na arama game da abin da ya shafi haƙƙin mata da uwa. Shin wanne ya fi girma tsakanin mace da ka aura daga wani gida ta zo ta zama matarka da mahaifiyar da ta haife ka, wacce ce ta fi girman haƙƙi? To ina ji kamar wani a fili yake ko? A fili yake ko ba a fili yake ba? Wacce ta fi girman aiki? Uwa ko? To, so abin da ya kawo cece kucin wani hadisi ne guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mafi alherin abin da zaka bayar na abinci shine abin da zaka bawa matanka. To nan wasu sai suke zuwa su ɗauki hadisin su fassara shi ba daidai ba. Sai su dinga cewa wai haƙƙin mata ya fi na uwa. Wa ya gaya maka? Kai ka san uwa kuwa? Ita uwa ana canza ta ne? Amma mata ana canza ta ko ba a canza ta? Ana canza ta. Matsalar a fili take, ba wata matsala ba ce ta hayaniya. Ita mata, abin da shi wannan hadisin yake nuni ba yana nufin ka tozata uwarka ba ne ka fifita matanka. Su iyaye idan suna da hali, ciyar da su ba wajibi ba ne a wajenka. Kun fahimci abin da kyau? Ita kuma mata ko tana da hali ko ba ta da hali, ce da ita wajibi ne. Kun gane bambancin? Sai sa shi wancan ayar da ya ce idan girma ya zo musu, kaga idan girma ya zo kaga ya nuna abubuwa sun rasa abubuwa da yawa, suna buƙatan kulawa ko? To ita kulawa kuma ba lalle sai na ci da sha ba, dan akwai kulawar da zaka samu su suna da komai na dukiya, amma suna buƙatar kulawa ka saboda raunin su ko? To wannan sai ka ba da wannan ɓangaren. Idan iyayenka ba su da abin da za su ci, to yanzu ya zama wajibi akan ka ciyar da su. Idan kuma suna da abin da za su ci, to bai zama wajibi ba. Kun fahimci abin da kyau? Saboda suna sai dai yanzu ya zama kyautatawar da zaka musu ta fuskan wasu abubuwa da bai shafi ciyarwan ba, ko kuma wani abubuwa da ya shafi abin da za a yi ko da ba wajibi ba ne. Tunda akwai iyayen da zaka samu ka taso har yanzu suna da arzikinsu, suna da kuɗinsu. To a wannan babin ba a lizimta maka sai ka ciyar da su ba tunda suna da arzikinsu. Kun fahimci abin da kyau? To sadda kuma ba su da su, ba su da shi, ya zama wajibi ko bai zama ba? Ya zama wajibi. To ita kuma mata bambancin da tana da shin ko shugaban ƙasa ne ita, to ya zama dole ka ciyar da ita dan hakki ne dama ka ciyar da ita dan. Sabani yadda ake rayuwa yanzu, da miji ya ga kina sana'a shikenan sai ya saka miki komai. Shi ya ɗauka yanzu wai ciyarwa ya faɗa a kansa. Har yanzu ma har zaɓe suke in za su yi aure sai a ce sai mai sana'a saboda ya ci banza. Shi ɗan zaman banza ne. Saboda kawai da ya ga kina ɗan ɗinki ko kina ɗan sai da ɗan atamfa ko wani abubuwa, shikenan komai sai ce ki yi. Shikenan ba abin da zai dinga yi yanzu ma wani abubuwan ma sai dai a yi raba daidai. To wannan wajibi ne sai ya biya shi a lahira. In dai bata yafe ba sai ya biya a lahira. To kun ga bambancin kenan. Ba yana nufin cewa amma a girman haƙƙi, a girman biyayya, kyautatawa, mace bata kamo kafan uwa ba ko kaɗan. Ko kuma ji abin da kyau? Bata kamo kafan uwa ba ko kaɗan. Saboda ba zai yiwu mutane su kasa fahimtar abin ba su ƙaryata hadisin manzon Allah. Dole za ka haɗe duk nassoshin ka bayyana su sai ka ba da hukuncin yadda ya dace, a sadda ya dace da lokacin da ya dace. To wannan kawai shine abin da wannan hadisi yake nufi, ba yana fifita mata ba ne akan wa? Akan uwa. Ba yana fifita mata ba ne akan uwa. Yana nufin cewa ta fuskan ciyarwa in iyayenka suna da shi, matarka ita ci gaba. Idan ba su da shi, kamar yadda ya zama wajibi ka ciyar da matanka, haka ya zama wajibi ka ciyar da wa iyayenka. Da haka duka haƙoƙin masu nauyi ne, kuma duka haƙoƙin abin tambaya ne ran kiyama. Ina fata kun fahimci bambancin abin da kyau. Dan ina ganin hatta wasu malaman ma suna jawabin amma ba a muhallin shi ba. Suna kawo jawabin ba inda ya dace ba.
Wasu kuma yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. To akwai buƙata a mutane cikakken jawabi game da haƙƙin uwa da mata. Ah, to idan ma aka yi maganan haƙƙi ma, yanzu idan mahaifiyarka ta ce ka saki matarka, ba laifin tsaye ba na kuma sake ta, to dole kai mata biyayya. A ƙwarai a musulunci dole kai mata. Ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya samu manzon Allah. Sayyidina Umar ɗansa Abdullahi ya auri wata yarinya. Umar ya tsani yarinya. Sai ji baya son yarinya, kuma bai gaya wa Abdullahi ɗansa dalilin da yasa baya son yarinyan ba. Shi dai kawai jinin shi bai haɗu da yarinyan ba. Sai ya kira Abdullahi ya ce sake ta, sai ya ce wala ba zan sake ta ba. Sai ya kiwo uban biyayya. Sai Sayyidina Umar ya kama hanyar sai ya tafi wajen manzo Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, ina da matsala da ɗana. Sai ya ce me ya faru? Sai ya ce na ce ya saki matarsa, ba na son shi da matan. Yaƙi. Sai ya ce a kira min Abdullahi, sai aka kira shi. Sai ya ce sake ta. Sai ya sake ta. Shi ke ne ce kai wa babanka biyayya. To kin gani? To matar ma da ake magana ma in an ce a sake ta ma ta saku, in ya ce ya ka ce sake ta, ya ce ya sake ta kuma dole ya biyayya. To ina batun magana wani abu ne ya shafi wani haƙoƙi a ce wai tafi uwa, ba abin da annabi yake nufi ba kenan. Kun misunderstanding din magana manzo Allah. Da aka mu fahimci nassin wajen haɗa su, wajen gwama su su yi aiki. To saboda haka nan da ya ce ka gode min ni da iyayenka, godiyan da za ka yi wa Allah shine ta hanyar bauta masa. Godiyan da za ka wa iyayenka, dan yana nufin godiya ne ba za ka iya sauke hakkin ba. Hakkin Allah ba mai iya sauke gaba ɗaya. Yasa ce fattaqullaha mastata'tum. Duk abin da muke yi na bauta, sallah, azumi, zakka, zikiri, karatun Qur'ani, duk wani abin da kika san na ibada da muke yi, muna yin shi ne kawai don godewa Allah. Amma ba dan za mu gamsar da Allah kan cewa mun yi sauke haƙƙin da ya ɗora mana ba, har abada ba mu iya sauke haƙƙin Allah. Shi yasa ya ce fattaqullaha mastata'tum. Haka ma shi ma iyaye sai aka ce ka gode musu, dan har abada ba za ka iya sauke haƙƙinsu ba. Za ka iya biyan su abin da suka yi maka? Ba za ka biya ba. Sayyidina Umar ne na ga ya zo wuce a ɗakin Ka'aba, sai ga wani mutum ya goyo mahaifiyarsa a baya yana dawafi da ita. Sai ya kalle shi sai ce masa, kana ganin na sauke haƙƙin mahaifiyata irin abubuwan da ta nake mata? Saboda a da ni ne take goyawa, yanzu ba ta iya tafiya sai na goya ta. Ni ma da tana goya ni, yanzu na rama mata. Da ba ta iya cin abinci, yanzu ni ke ba ta abinci a baki. Da ba ta ko ba ta da ba na iya wanka, ita ke wanka, yanzu ita ba ta iya wanka, ni ke mata wanka. Komai ni ke mata. Kana ganin na gama biyan ta haƙoƙin da ta sauke ta mun? Sai ce wallahi ko kaɗan ma kuwa, ko kaɗan. Domin ita daga cikin ma yadda za a samu bambancin shine sadda aka haife ka, duk wahalar da kake bata, cewa take Allah ya raya, Allah ya raya mata, ya raya mata kai. Amma kai yanzu addu'a kake Allah ya kashe ka, Allah ya kashe ta kai ka huta. Ba haka kuke cewa Allah ya raba ku da su lafiya ba? Kullun addu'an kenan Allah ya raba ku da su, kullun addu'an kenan Allah ya raba ku da su. Ba ku cewa Allah ya raya su. A rama ba haka ba ne? Haka suke, haka ake yi. A ku cewa kuke Allah ya raba ku da su. Tana zaune kina faɗa kina to baba Allah ya raba mu da ke lafiya. Na gane, ai ba ban gane ba ne. Duk na san me nake yi. Na san me nake yi, ni ba Bahaushe ne, na sani ba gane ba ne. Ko hada da Bugara Abuja. Kun sani na zaman Zaria na wajen shekaru da yawa. Haka kaga yanzu shi asalin Bahaushe ya ce Allah ka raba da iyayena lafiya. Ai rabuwar dama ya zama dole ko kai ko su. Haka ne ko ba haka ba? Shine idan an tashi rabuwan Allah ya raba lafiya. Ai ba wai kana masa fatan su mutu ba ne. To ko su kana magbatan ko fata kai dan wato ainihin kai ka riga su mutuwa, za su ce a'a sun fi so su riga ka mutuwa. Saboda ba wani mahaifi da yanzu zai zo ya haifi ɗa ko mahaifiya da za ta haifi ɗa ta yi fatan wai ɗan ya riga ta mutuwa ba a ci gaba ba. Ita ci gaban a wadanta shine ita ta riga ɗan mutuwa. Ba haka ba ne? Ai ce aka ce za mu haihu mu bar baya, ko ba haka ba ne? To amma ba wani ɗage yake fatan shi ya rigawa mahaifiyarsa mutuwa ko ya haifi mahaifinsa mutuwa.
Kullum su ake kawo mutuwa. To a nan sai ki gane bambancin soyayya. Sai ki gane bambancin soyayya. Da za a zo da uwa yanzu na oxygen da za a cire mata yaro, a ce mata yanzu fa dole sai dai a yi ɗaya. Ko dai a kashe yaron nan ke ki rayu, ko kuma a kashe ki yaron ya rayu. Wallahi za ta zaɓa a kashe ta yaron ya rayu. Allah. Uwa kenan. To kin gani? Eh. Sai dai yaran zamani ko? Haka abin yake. To ashe haƙƙin iyaye ba abin wasa ba ne. Wallahi ba abin wasa ba ne. Sai sa ya ce anishkuru li wali walidayka me ilayyal masir, ka gode musu. Godiyan shine ka kyautata musu duk buƙata suka ɗauke musu. Ban ga dalilin da zai sa yaro ya kai shekara 30 ba. Ya tana da shekara 30. Wata ma tana gidan ba ta yi aure ba, amma mamanta ita ke shara da kanta, ita ke wanke-wanke da kanta. Daga nan za ki gane inda yarinyar ta rasa albarka. Babu dalili akan haka, maman ita ke girki da kanta. Wani lokaci za ta zauna tana kallon uwar tana aiki, ba za ta tashi ta taya ta ba. Daga nan za ki gane wace irin ya aka haifa. Ɗani ya kai shekara 30, yanzu sai ki zo ki samu uwa, Allahu Akbar, uba ya faɗi ya mutu ya batta da yara bakwai, dukkansu sun zama marayu. Bakwan nan za ki samu wani shekaran shi 3, wani shekaran shi 5, wani shekaran shi kaza, wani 7, wani shekaran shi 10. Haka za ki ga ta zo ta tattare su, ta bazama tana ta sana'a. Sana'an nan ƙosai ne, a'a tana yin alala ne a bakin titi, a'a tana siyar da masara ne, a'a haka za ta yi ta yin duk wa'innan sana'o'i don ta rufa wa yaran nan asiri su yi karatu su zama wani abu. Duka da wankau da wanke-wanke ta yi ta faɗi tashi saboda yara, ta hana idon ta bacci. Insha Allah haka za a yi ta fama, ta sa wannan a sana'a, ta sa wannan a makaranta, wannan ya gama sakandare duk da kuɗin sana'an nan. Idan kuma sun girman gaba ɗaya su bakon kuma sai su kasa ɗaukar nauyinta. In za a kai ta asibiti sai an yi karo-karo. Ana kai ma kawo, wai ita ake wa karo-karo, wannan ba lalacewa ba ne? Kai ma kawo naka, kai ma dan ba ni kaɗai ta haifa ba, kun banni da abubuwa ni kaɗai, to sai me? Sabaka da shi ɗin mana. Kai hasara ne a wajenka dama yanzu ka ɗauki nauyin mahaifiyarka. Ni yanzu mahaifiyata ba ta lafiya sai na nemi wani ya taimaka min in dai ina da shi. Kowa ya riƙe kayan shi, ni zan kai ta. A lokacin ji za ka yi kaman kai kaɗai ta haifa. Amma za ki ga wai uba za a kai asibiti, amma ana bi ana wa, wane kawo, wane kawo. Ba laifi idan mutum bai da shi din, kowa ya tattalo ya kawo din. Amma kana da shi me za ka jira? Su bakwai sai su kasa ɗaukan nauyinta. Su bakwai sun kasa ɗaukan abin da za ta ci kawai wannan. Karki ci kake ka batun maganan tufa. Kuma dukkaninsu kowa yana da sana'a. Amma su bakwai za ki ganta har yanzu wahala take a titi. Kuma tana da manyan yara maza majiya ƙarfi. Amma tana yawo a titi tana neman abin da za ta ci. Wannan wace irin rashin albarka. Wannan fa ita ce ake cewa haihuwar yuyuyun da ake magana. Sai ko kun ga gwamma ɗaya kwakwara. To saboda haka na san da dama maganar da nake a nan akwai mata, akwai 'yan mata masu shirin aure. Duka wannan karatu ne ake muku. Karatu ne mai zaman kanshi. Sai sa na ce muku topic ɗin yana da yawa. Wannan ban taɓa 1 cikin 10 ba ma cikin abin da ya kamata in faɗa a kai. Ba ma lokacin da za mu mu tashi akan wannan aya ba a gama karatun ba. Saboda jawaban suna da yawa, hadisan suna da yawa. Haka wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi na kawo ka ƙaran iyayena. Ya ce na me? Ya ce na tara kuɗi ne don yi buƙatu da su, suka kwashe suka yi buƙatunsu. Shi ne na kawo ƙaransu wajenka. Annabi ya ce iyayen naka ne ka kawo ƙaransu wajena? Yau ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Da dukiyar taka da kai ɗin na iyayenka ne. To sai me? Kin yi adashi kin tara a cikin gwangwani Mamanki ta fasa ta yi bukatun ta, ki ƙara tara wani mai a ciki, ba wani abu. Ta cancanci ta yi hakan, ta kuma ci halaka mala, ba hisabi ran kiyama. Ba hisabi. Babu hisabi. So wasu waɗanda suke saba wa iyaye ba sa tunanin za su haifa. Nan fa rayuwa kana nan ka bi iyayen naka, ka haifo wani ya gagare ka. Kai ka bi iyayen naka, kai baka musu haka ba. Ka haifo wani ya gagare ka. Kawai saboda Allah ya jarabta ka. To ina baka bi su ba. Wani kes ne kwanaki na rasa yadda zan magance matsalar kes din. Wani ne ya kira ni ya ce akwai yarinya da yake nema zai aura. Yarinyar tana son shi, shi ma yana son ta. To amma sai baban shi ya ce wallahi sai dai in bayan ransa za a yi wannan auren, amma shi bai yarda a yi ba. Sai kakansa ya ce shi kuma sai an yi auren. Wato baban babansa. Baban baban shi yana gaya wa baban shi cewa ni na yi maka umarni ka bari yaron ya auri yarinyar, shi kuma uban yaron yana cewa ban yarda ba. Kin ga yanzu rashin biyayya ta tada rashin biyayya. To yanzu shi ɗan ya ƙi wa uban biyayya. To shi kuma yanzu uban yana son ɗan ya masa biyayya. To shi kira ne yanzu ya za a magance kes ɗin. Zai bijire wa uban ne tunda kakan ya yi magana gaba ɗaya kan cewa ɗan ya auri yarinya. Na ce to amma yanzu abin da za a warware kes ɗin da shi, ubanka yana da dalili game da rashin auren yarinya? Ya ce ba dalili, dan bai bayyana ko dalili ko ɗaya ba. To kin ga a nan wajen ayar da Allah ya nuna shi ne, shi baban yaron ya ƙi wa baban shi biyayya game da yaron ya auri yarinya, amma kuma yana so ɗan ya masa biyayya ya ƙi auren yarinya. To yanzu ya za a yi kenan? Ko kuma yanci abin da kyau? Abu ɗaya za a yi a kashe kes ɗin shine yaron ya ce ya haƙura. Kowa ya huta. Shi kuma yaron ya ce yana son yarinya, in ba ita ba sai rijiya. Rijiyan ma mai kwalabe. To wata soyayya ba ta fi kwalbayan ka ba ba? Ta fi kwalbayan ka ai, saboda azabarta. To a taƙaice wannan misali nake ka muku. To kana so ƴaƴanka su ma biyayya, ka iyayenka wa biyayya. Wannan aya tana da nauyi matuka. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, ka karanta? Wa in jahadaka. Allah ya ce ko da kuwa iyayenka, a saurara, a daina gaishe gaishe na lokaci ana ci mana, ana attracting attention namu. Wa in jahadaka, Allah ya ce ko da sun ja da kai, idan sun ja da kai ala an tushrika bi, cewa iyayenka suna so sai ka min shirka, ma laysa laka bi ilmun, wanda baka da ilimi akai, to fala tudi'uhuma, kar ka musu biyayya. Anan kan an ja layi, babanka ya ce ka saba wa Allah, nan ko ba biyayya. Sai dai a nan ba fito kuma na fito za ka yi da su ba, biyayya ce ba za ka yi ba, amma za ka ƙi yin biyayya ne da dabara. Ko kuma yanci abin da kyau? Da dabara. Kamar misali yaro ne sai ce baban shi yana shan sigari, sai ba ko baban na shan giya, sai ce wa yaron je ka siyo min giya ya sha. Yaron je zai siyo ko ba zai siyo ba? Eh? Zai je siyo? Ba zai je siyo ba, saboda shan giya haram ne, sabawa Allah ne. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fi ma'ruf. Annabi ya ce babu biyayya ga sabawa mahalicci, biyayya kadai ana yin ta ne akan abin da Allah yake so. A nan dan ba zai je siyo ba, amma zai wa uban dabara. In ya ga dama ya je ce ya kare, shikenan. Ko ya wasu da barbaru, shikenan an wuce wajen. Misali Annabi Ibrahim ne da shi da babansa, Allah ya buga mana misali dan ya nuna cewa wai dan iyayenka sun ce kai shirka, kamar Allah shirka ba yana nufin kai fito na fito da su ba ne, yana nufin ba za ka musu biyayya ba, amma za ka yi musu magana mai daɗi. Shine Annabi Ibrahim babansa ne ya zo ya ce masa Ya zo yana ba babansa wa'azi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Maryam: wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Sai baban ya ce masa qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Da ya ce wa baban ya daina bautan gumaka, sai baban ya ce masa yanzu kai ne zaka zo ka shiga tsakanina da bautan gumakan da nake yi? Sai ya ce masa la illam tantahi, in baka daina min wannan wa'azin ba, la arjumannaka wahjurni maliya, wallahi sai na jefe ka. Da yi wannan kakkausan magana kan Annabi Ibrahim, mai Annabi Ibrahim ya ce masa? Sai ya ce qala salamun alaik, aminci ya tabbata gare ka babana. Sa'astaghfiru laka rabbi, kai ba ma nan ba, zan nema maka gafaran Allah. Innahu kana bi hafiya, dan ni na gaban goshin Allah ne. To kin ga a nan ashe wai inkarin da Annabi Ibrahim ya yi babansa ba tawaye ba ne, yayi masa inkari ne ta hanyar da ya dace. Da haka in iyayenka ba sa kan tafarki mai kyau, to da dabara ake tattauna da su, ba shi ya halatta kai musu ka bijire musu ba. Magana ake musu mai daɗi, ko da sai sa ya ce wato ko da mushrikai ne iyayenka, ko da ba musulmai ba ne, ya wajaba ka musu biyayya ta hanyar kyautata musu akan abin da bai saba wa Allah ba. Ina da wani mutum da ya musulunta, saurayi ne matashi. Duka kowa dangin shi, shi kaɗai ne musulmi. Baban shi ba musulmi ba, maman shi ba musulma ba. Kuma wani ikon Allah yana sana'a, kuma da wannan sana'a yake ɗaukar nauyin iyayen, ciyar da su da komai. To yanzu ya musulunta. Sai ya same ni sai yake ce min idan hidiman Kirsimeti ya zo, yana iya musu hidima? Ya ba su abin da za su ci a rana? Ko ko zai hana su saboda Kirsimeti ba halal ba ne? Su zauna da yunwa, su bi makwabta. Kun fahimta? To a nan me ya kamata yi? Eh? Zai ciyar da su? Su yi kiɗa, su yi ganga, su yi rawa? Yawwa, sai a dauniya. So a nan ai yana kwaɗayin su masu musulunta ko? To ta ya zai musulantar da su? Ta hanyar kyautata musu, ta hanyar yi musu abubuwa wanda zai ja hankalinsu. To a nan sai ciyar da su, amma ba zai siya musu giya ba. Sai ciyar da su da niyyan wannan kyautatawar da ya saba, ba wai da niyyar bikin ba. Shikenan. A nan kuma ya ci gaba da jan ra'ayinsu a hankali. Sai sa ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu, sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kai mu'amalanci iyayenka a nan duniya ta hanyar kyautatawa, kai musu abubuwa mai kyau na banƙaye. Wattabi sabila man anaba ilai, sannan ka bi hanyar duk wanda ya karkata zuwa gare ni, kai mu'amala da shi saboda Allah. Summa ilayya marji'ukum, da kai da iyayen naka da kowa makomanku gare ni yake. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma zan ba ku labari ga duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. An ce wannan aya ta sauka akan wani sahabi ne. Wani sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun da yake bai taba saba mahaifiyarsa ba. Duk abin da mai ci mahaifiyarsa take buƙata zai yi, in ta ce kar ya tsallake layin na ba zai tsallake ba, saboda tsabagen biyayya. To wata rana, dama lokacin shi ba musulmi ba ne, to da manzo Allah ya zo da saƙon musulunci, sai maza sai musulunta, maman bata sani ba. Kawai ta zo ta waiga sai ta ga yaro yana sallah. Ta ce wannan me yake kake haka? Ya ce sallah. A wani addini kenan? Ya ce addinin Annabi Muhammad. Muhammadu nan ne da muke ji mutumin banzan nan, shi ne kaje kake bin shi. To wallahi na maka umarni daga yau ka fita daga addinin nan kuma ka daina wannan ibada. Sai yaron ya ce a'a, Nan kuma gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ki yi haƙuri. Kin ma kin san tun da kike ban taɓa saba miki ba, amma a wannan layin kam ai haƙuri. Ni ma dan taɓa yau. Ta ce sam wallahi sai ya ba addinin nan. Ya ce a'a, ba zai iya barin addini ba. Ta ce sam sai ya bari. Aka yi ta diragen shi da ita. Ƙarshe sai ta yanke shawarar cewa in dai bai bar addinin musulunci ba, to ba za ta sake cin abinci ba, ba za ta sake shan ruwa ba, za ta kashe kanta da yunwa, sannan ba za ta sake zama a inuwa ba, za ta zauna a rana ta mutu. Duniya ta zage ka ta ce mahaifiyarka ta mutu saboda bakin cikinka. Sai ce wa mahaifiyarsa, mama kake fara, domin wannan hanyar da kika ɗauka ba mai billewa ba ce, ba za ta yi aiki ba. Ta ce to shi kenan mu zuba. Tsohuwa ta ki cin abinci, ta ki shan ruwa, ta je ta zauna a rana saboda bala'in rana har ta fara kodewa. Dan ya dawo ya same ta ya ce dan girman Allah ki haƙuri, ki tashi a ranan nan, ki shiga inuwa, ki sa ruwanki a ruwan sanyi, ki sa ranki a ruwan sanyi. Abin nan ba mai yiwuwa ba ne, ke ma kin san tunda ke ga na turje to al'amarin mai girma ne. Ta ce a ka tafi ka bani guri. Ya tafi, ya sake dawo ya ganta a rana, ya sake zauna ya mata nasiha, ya ce ki tashi ki bar ranan nan. Ta ce wallahi ba za ta bari ba. Ya sake dawo ya sake samunta. Ya ce mama ki tashi ki bar ranar. Ta ce ba za ta tashi ba. Ki ci abinci, ta ce ba za ta ci ba. Sha ruwa, ta ce tsohuwa tana nema ta haure lahira. Sai ya zauna sai ya ce to bara a yi na ƙarshe. Ya ce wallahi umma, idan da rai 100 gare ki ko kat kenan, saboda ranar nan da kishi da yunwa duka rai ɗaya ya fita a sake mayan miki da wani, ki ci gaba da shan azaba, rai ɗaya ya sake fita har ɗarin sa fita gaba ɗaya, ba zan fita daga musulunci ba. In za ki haƙuri ko ki yi haƙuri. Wallahi da ta ji haka ta ce ku kawo mu ruwa in sha. Aka kawo ruwa, ta ce akwai sauran tuwo. Ta fito daga inuwa ta zauna, daga rana ta zauna a inuwa. A ta ce al'amarin na fa bai girma ne fa. To a nan yaron ya yi amfani da wa in jahadaka ala an tushrika bi, babanka ya ce ka kafircewa Allah, ƙarya ne, ba za ka kafirce ba. Domin dokar Allah tana gaba da dokar kowa. Allah ya sha gaban kowa. Ai Allah shi ya halicci baban naka. Bare kuma a waye gari ka ce kai addini iyaye da kakanni kake yi, so waye kakannin naka? Sun ma iya sallah? To a nan wajen layinka daban nasu daban. In sun bi Allah to layinku ɗaya. In ba su bi Allah ba, alaƙarka da su kyautata musu a duniya. Kowa ya je fanshi kanshi a gaban Allah. Sai dai daga cikin illa, babanka in ya mutu yana kafirci ba za ka yi masa addu'a ba. Allah ya hana. Shi yasa Annabi Ibrahim da babansu ya mutu akan shirka, zai ne tunda ya ce la astaghfiranna lak, ko zan nema maka gafara, sa astaghfir laka rabbi. To wannan alƙawari ne ya ɗauka tsakanin shi da Allah cewa zai cika alƙawarin. To su kuma annabawa in suka ɗau alƙawari ba sa sabawa. To shine Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima illa mau'idatan wa'adaha iyya. Istighfarin Annabi Ibrahim da yau babansa, duk da baban nasa ya mutu akan kafirci, sai kuma ya masa istighfarin. Anan Allah ya ce ya masa istighfarin amma ba za a amsa ba saboda ya cika wancan alƙawarin. To kin ji. Amma za ka kyautata musu duk kyautatawa, amma ba za ka bari su dora ka akan kafirci ba. So idan muka duba a nan wajen, faɗin wannan karatun ya kai matakin da za mu fahimci ashe haƙƙin iyaye da haƙƙin Ubangiji suna da girma, amma kuma ba za a taka haƙƙin Ubangiji saboda na iyaye ba. Bare kuma a waye gari ki taka haƙƙin Allah saboda mijinki. Mijinki ya ce ki daina zuwa makaranta sai kika daina zuwa, shi kuma baya koyar da ke a gida. Wannan biyayyan ba dole ba ne, ba za ki mishi biyayya akan wannan ba. Dole in ba zai baki ki je makaranta ba, to dole kuma ya koyar da ke. In ba zai koyar da ke ba, dole ya baki je makaranta. Dole cikin biyu ayi ɗaya. Ko kun fahimci abin da kyau? A nan ba biyayya.